Guda shidda da ya kamata ka ɗora ga wanda ya zo ya kama annamimanci. Matsayinka na mai son rahamar Allah, matsayinka na mai neman gafarar Allah, matsayinka na mai son ka kare kanka daga azaba tun a cikin kabari. Shine suke cewa al'awwalu Allah yusaddiqa. Yayin da wani ya zo kama annamimancin wani, abu na farko ka gaskanta shi. Saboda me suke cewa? Li annan namama fasiq, annamimi fasiki ne. Idan mutum ya kama annamimancin wani, abu na farko kaka gaskanta shi, saboda ni fasiki ne shi. Da nasi na Alqur'ani, Allah cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. A duk lokacin da wani ya kama labari, sai Allah kira shi da fasiki, mutumin banza. Yayin da ya zo ma da wani labari, Allah ce fatabayyanu, kaka gaskanta shi, kaka gaskanta shi. Ya huwa mardudul khabar, in ya faɗi magana ba a gaskanta annamimi. Duk wanda zai zo ya ce ma wane yayi kaza, wane ya ce ma kaza, dan ka bata, dan shi bata ka da kai da wancan, dan shi bata tsakaninku, ko dan ka kishinin wancan mutumin, wallahi ga gaskanta shi, fasiki ne. Kuma in annamimi ya magana, mai da mishi kashi ake, ba a yarda maganarsa ba. Abu na biyu, an yanhahu an zalika, ka hana shi wannan annamimancin da yake yi. Ka yi mishi nasiha: wani, abin da kake yi Allah bai son sa. Wani, wanga abu da kake kawowa hitina ce kake kawowa, ka ji tsoron Ubangijinka. Ina ji ma tsoron ranar da za ka haɗu da Allah. Ka yi mishi nasiha, ka hana shi wannan annamimanci, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani. To ka sa harshenka, ka yi mishi wa'azi, ka yi mishi nasiha. Sannan wa yuqabbiha fi'la, ka nuna mishi munin wannan aikin da yake yi ba aikin ƙwarai ba ne ba, sharri ne. Abu na uku shine ka tsoratar da shi Ubangiji, shine an yubghidahu fillahi ta'ala, ka tsora. Abu na huɗu, sannan kakka yi zato ga wannan mutunan da aka kama annamimancin shi akan mummunan zato. An tazunnu bin nasi khaira. In ya kama wannan magana, kakka yi mummunan zato ga wannan mutunan da ya faɗa ma yayi kaza, ko ya ce ma kaza, ko ya aikata kaza. Kakka yarda da abin da ya faɗa ma. Kakka yi mummunan zato ko ka ɗauki mataki mai tsauri akan mutunan nan da aka kawo ma annamimancinsa, saboda babban mafi sharri, babban masharranci shine wanda ya zo ya faɗa ma wannan magana. Ka yi tabbatun shi, kada ka yi yarda da abin da wannan mutum ya faɗa ma, kada ka yarda da ita, bale ka yi mishi mummunan zato. Abu na biyar shine kada ka yarda ka ɗauki wannan maganar da ya faɗa ma kuma kakka tsaya ka ce sai ka yi bincike da ta haƙiƙi, sai ka yi bahasi na gane wannan maganar da wannan mutum ya faɗi haka nan ne. Wannan shine na biyar. An zo an ce ma wane ya ce ma kaza, wane ya yi ma kaza, ko wane ya yi kaza, daga nan ka kore wannan mutumin, kakka ce sai na yi bincike in gani. Malamai suke cewa akwai abin da yana buƙatar a bincika, amma ba kowane abu ne ba ake bincikarsa. Saboda ni faɗar Allah madaukin sarki ke cewa wala tajassasu, kada ku rinka binciken juna, kada ku rinka binciken aibi. An ce ma wane na yin kaza, wane na yin kaza, ka ce sai na bincike shi. Ka bari sai abin da ya bayyana gare ka zahiri, sai abin da ni ya bayyana gare ka zahiri. Tunda baka gani ba, baka ji ba, kakka ce bari yanzu in yi bincike tunda ka ce haka. Ko da ka ce mishi dan ka kore shi da cewa zan yi bincike, to ka yi tabbatun shi, ba sai ka yi bincike akan haka ba. Sai illa ya zamanto abu ne mafi sharri wanda ana nufin mutumin zai iya zauwa da wani abin da yake mafi sharri, to kuma nan ya halatta ka yi bincike dan ni dan ka kare kanka. Abu na shidda na ƙarshe da ya kamata ka ɗauka kan mataki kan mutumin da yake fasiki annamimi shine Allah yarda li nafsihi ma nahannan ma ma'an. Kada ka yarda da abin da annamimi ya zo ya faɗa ma, abin da ya ce ma, kakka yarda da wannan abun. Kakka ce ka hana ma wannan mutumin in akwai wani abu da yake tsakaninku na alkhairi, kakka ce to yanzu na yanke da shi, ba zan sake yi da shi ba saboda abin da aka faɗa mini. Wai waɗannan matakai, ya ku yan uwa, su ne ake so ka bi saboda sharrin annamimi kashi sababa ma sharri. Shi yasa malumai kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin yake cewa annamimi kamar alade yake. Kashe da ake siffanta annamimi, kashe da malamai ke siffanta annamimi, suke cewa annamimi kamar alade yake. Saboda shi alade, idan muka lura da halayyarsa da ɗabi'unsa, alade kullum abin da yake nema ina datti yake, ina ƙazamta take, ina bayan gida shike, ina bola take, ina kwatami yake, nan yake ma'amalarsa. Ba zai neman abin da yake tsaftatacce ba.
Ba zai nema abin da yake da kyawu ba. To annamimi kullun sharri yake nema, ya zo ya ce wane yayi kaza ko wane ya ce kaza. Ba zai ɗauko alkhairin ka ba ya bayyana, ya ce wane na da alkhairi kaza. Ba zai faɗin alkhairi ba, sai dai sharri. Ya ku yanwa masu albarka, ku kare kanku da annamimanci, sannan kuma ku kare kanku daga annamimi. Abubuwa guda biyu.